Kayan na da da dama asali kayan ma gwara a cire su kar a yi wankan, amma sai ka yi wanka ka zo da wancan rigar na malami baya kuskure, ba a iya magana akan kowa. Babu shakka yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi da yawa daga cikinmu. An tuba an bari da baki ba mu tare da su, amma an yi wanka kenan sai aka ɗauko wancan tsohon rigan aka ɗora. Ba har yanzu ana cikin najasa kenan. Riganka ne ta taɓa kashi za ka yi sallah, sai ka je ka cire ka wanke jikinka ka ɗora sai ka shigo masallaci. Akwai sallanka? Babu sallanka. To babu salafiyanci akan haka. Ba a yin haka na yan uwa. Za mu wanke ne in ma ba wata rigan da za a sa, in ita ce ainihin rigan da ake sawa, to yanda kai wanka haka za ka wanke su. Shi sa sai mun wanke zukatanmu da dukkanin shirka bi jami'il ma'asi, sannan mu wanke tufafinmu, mu wanke ɗabi'unmu, mu wanke aƙidanmu, mu wanke ibadanmu, mu wanke akhlaqinmu, mu zo mu yi akhlaq irin na magabata. Yace hazihi musibatun azima. Mala ya ce wannan ita ce musiba mai girma, taqalidi da ta'assubanci ga maganganun malamai. A ce da an taɓa malaminka an taɓa Allah, malaminka baya faɗa cikin kuskure. Yana ya ce mala ya ce wannan shine musiba mai girma. Wa idza kana kadhalika, mala ya ce idan haka ne to nakhlus ila natija, dole ne mu nemi mafita. Yace mafitan shine wahiya. Mala ya ce mafitan shine, sai ya kawo abayat na Sheikh al-Islam, ya kawo abayat na malamin sun ce al-ilmu ma'rifatul huda bi dalili. Al-ilmu ilmi ma'rifatul huda bi dalili shine sanin shari'a da dalilai. Wa ma ya ce sanin shari'a da dalilai, ce ma baka wata taqalidu yastawiyani, ce wannan ko ba zai taba dacewa da taqalidi ba, za su taba yin daidai ba. Ilimi shine ka san shari'a da dalili. In dai kaza addini ne, ina dalili? Kuma duk yadda wani ya faɗi magana ta ɓata maka rai, sai ka koma gida ka nemi dalili. Dalilin ɓacin ranka za ka fara nema farko, me yasa ranka ya ɓaci da aka faɗi magana? Ka fara ba kanka kariya kafin ka kara maganan tukuna. In ka samu dalili, in baka samu ba to sai ka dawo kuma normal kayi murna, ka gane maganan ba na ɓacin rai ba ne, to na murna ne, sai ka zo ka yi murna. Idan kuma za ka yi naƙadi, ka yi naƙadi da ilimi. Shi yasa wannan manhajin yana koya mana adamu tasarru, ba mu gaggawa cikin al'amari, muna kwantar da hankali ne. Duk lokacin da ka ji magana, dama haka Allah ta'ala ya addabar da mu cewa duk lokacin da wani abu na tsoro ko na amnu ko na tsoro ya same mu, ba ma zuwa muna riritawa, muna mai da abin ne zuwa ga ma'abutan ilimi su bincika muna su ga sai mana mafita. In kana cikin su to naka ne bincike. Malam ya ce wal jahl da'un, jahilci da kuke gani cuta ne, katilun kuma mai kisa. Wato jahilci virus ne, virus ne. Yanzu ya kamata idan ko kaji an ce virus to dole ka samu antivirus. Antivirus shine aqida as-salima. Jahilci virus ne mai kisa. Wa dawa'uhu, maganinsa amrani fi tarkibi muttafaqani. Mala ya ce abu biyu ne a cikin tarkibi, jimla ma suna dacewa da juna. Menene maganin jahilci? Sai ya ce nassun min alquran, nassi daga alqur'ani, aw min sunnati, ko a samu nassi daga sunnan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine maganin jahilci. Duk matsalar da ta zo a ba mu nassi daga alqur'ani, a ba mu nassi daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga magani an samu, yanzu abin da ake nema likita ya faɗi yadda za a yi. Sai malai ce wa tabibu zaka alimin rabbani. Sai malamin kuma in ka samu nassi, ga qur'ani hannunka, ga hadisi hannunka, ka yi baka bata. Shi yasa ma Allah ya sa mana ka'ida, wa man yushaqiqir rasul wa yattabi ghayra sabilil mu'min. Ashe bayan saban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka bi ya bi kuma hanyar da ba na mu'mini ba. Sallacin walli ma to Allah, ashe sai ka samu likita. Likitan nan shine sai Allah ta'ala ya ga mana. Da Allah ya ce in an bi annabi ma wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balagh. In kun bi manzo Allah kun shirya, ba abin da ke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai isarwa a zahiri. Haka Allah ya tabbata mana mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a wuri guda sai ga sako Allah subhanahu wa ta'ala yake ta fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innahum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah.
Yace idan kuka yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, hakika kun shirya. Su wane ne waɗannan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko kuka saba mu, kuka juya, to za ku zamo cikin saɓani. Allah ta'ala ya kiyaye mu da saɓani. Malam ya ce fa dawa'ul jahl al ilm, maganin jahilci shine ilimi. Wal ilm, shi kuma ilimi, huwa qala Allah qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, shine qala Allah qala rasuluhu. Malamin da zai ci gaba da likitan da zai ci gaba da baka wannan malamin maganin shine al-alim rabbani, malami wanda yake rabbani, malamin da yake mai reno akan tafarki na Allah, akan tafarki na magabata. Shi yasa dole ne kowa ya kasance na da alimi rabbani, malamin da yake renansa akan manhajin da yake tafiya. Manhaji ne da ba a dungura a cikinsa, ba ka alkafira kawai ka shigo. Manhaji ne da ba a gane shi bil juhud, saboda tsabar ƙoƙarin da ka gano manhaji, saboda tsabar ƙoƙarin ka da yawan wa'azi da nafilfili sai ka gane. Wannan wani abu ne da zai rakkaza ka. Dole ne sai ka samu alimi rabbani, sai ka samu mai nuna maka hanya. Mai nuna hanyar na farko shine manzon Allah. Haka aka ci gaba da zama step da wanda duk ya tafi akan tafarkin su, aka dawo sahabbai da duk wanda ya bi akan tafarkin su. Malam ya ci gaba da gaya mana cewa wal idla'i bil hujja, da kuma kafa dalilai da hujjoji. Faman adla bil hujja, duk wanda ya kafa dalilai da hujjoji, fa huwa alal mahja, wannan yana akan hanya mai haske. Wa yajibu qabula qawlu, kuma wajibi ne a karɓi maganarsa kawai. Wannan shine addinin mu, bin alqur'ani da hadisi a bisa tafarkin magabata, kafa dalili da hujjoji. In ka faɗi magana ba kwai sai da zakara, ko ba haka ba? Tunda an fara kajin tura sai a fara yin su a cikin musulunci. Kaga kaza kawai tana kwai biyu kullum, babu zakara sai dan ta ci abinci. Wannan abin shi ya faru a cikin addini. Kawai sai ga mutum yana magana yanda ya ga dama. Bal ma yanzu an daina karatu, kawai shawarwari ake taba mutane. Kawai shawara, jama'a ku dinga cin abinci da safe, ka kiyaye kar in ka tashi ka kare kumallo, shikenan. Ka kare kumallo mai kyau zai kiyaye ka daga ulsa. Da shi da mai wannan magana duka ne. Ba shawarwari za a yi ba, gaya mutane za a yi dalili. To me yasa zai kiyaye mu daga ulsa? Ka ajiye dalilai. Dan haka dole ne a ginu akan dalili. Wanda duk yake da dalili to wajibi ne a karɓi maganarsa. Shi yasa wajibi ne komai kankantar mutum, komai kankantarsa, in yayi magana ya kawo dalili, to wajibi ne ga kibar da sigar da rijal da nisa, maza da mata, in dai ana akan wannan alfitra, a bi wannan maganan da ya zo da ita. Ba shi aka bi ba, a'a, dalilin ake bi. Mun gane, ba shi aka bi, dalilin ake bi. Innama Allah ya sanya shi ya zama sabab ne kawai. Shi Allah ya sanya ya zama fitila ne kawai. In ta haska, to kai da kake cikin duhu sai ka bi haske. In ka ce ba za ka bi ba, sai ka yi saura cikin duhunka. Duk girman malami, lokacin da dalili ya zo, wallahi idan bai bi ba zai zauna cikin duhu. Saboda shi Allah ba wanda ya kai shi girma. Wa ake da girma a wurin Allah ne? Ba Allah ba. Ka kallon halittun Allah, mu kalli sama da ƙasa mana. Ka kalli dutsen garin ku mana. Wani malami ya kai dutsen garin ku ƙarfi da girma? Wani malami ya kai dutsen wani dutse a duniya shahara? Amma wannan duka ba ku gani ba, cikin halittun Allah ne. Fadlan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana ganin girman mutumin da ke ganin girman Allah. Shi yana ganin girman mutumin da ke ganin girman. Ya ku yan uwa, malam a cikin wannan nasiha tasa ya ci gaba da cewa wajibi ne idan mutum ya kawo dalili abi dalili. Wa man lam yajid bil hujja, wani duk bai kawo dalili ba, fala qabul, wannan ba za a karɓi maganarsa ba. Wa hafiza lahu makanatu, kuma za a kiyaye masa girman sa, in kana min ahlil ilmi, amma da sharadi in ya zamo daga cikin malamai an kiyaye masa. Akwai wanda ake kiyaye ma girman in yana cikin masu girman. Ba ko da shi an ce a kiyaye girman ba sai ka ce to shi ma ya kamata a kiyaye girman sa. Sai malam ce in kana min ahlil ilmi, in yana cikin masu ilimi, wa yahtarimu, a girmama shi, wa yuradda alaihi, kuma a masa raddi, a ce Allah ya ji kansa ya masa gafara, ya yi kuskure, ya tabba kuskure a wuri kaza. Mai addini, mai wa'azi ne, mai duka faɗa abin da mutane suka san yana faɗi, sai ce to amma fa ya yi kuskure a nan wajen. Mun ji, muna ji yan uwa abin da malam yake faɗa. Yace wa raddu alaihi Yi ma wannan malamin babba, kin jimeman malamin da ake ji da shi a duniya, a yi raddi a kansa, laisa fihi intiqasun lahu, ba tauye shi ba ne, ba raina shi ba ne, ba wulaƙanta shi ba ne, kama yaz'amu ba'du man yaz'amu, kamar waɗanda suke zato suke zato, masu zato suke zato. Laisa fihi intiqasun, wannan ba wulaƙanta shi ba ne, bal fihi ta'zimun lil haqq, girmama gaskiya ne, wa hidayatin lil khalq, da kuma shiryar da al'umma. Girmama gaskiya ne da shiryar da al'umma, ba wulaƙanta shi ba ne dan an nuna. Allah kaɗai ya san irin alkhairin da ya zo a duniya, musamman a Afirka munan a ajam waɗanda ba Larabawa ba, a cikin wannan ƙadiyyar da ta faru a kwanukan baya na bayanin gaskiya, ba raddi ba ne, bayanin gaskiya da ya fito daga bakin malam wanda ya firgita da yawa daga cikin uwa. Saboda shi yasa je na ce muku labudda min al-imtihan, sai mai yadda akwai jarabawa. Ashe da kuke ta faɗi sunna annabi kaɗai za a bi, sai Allah ya ce bari a gwada. Sai Allah ya jarabci malam, ya jarabce mu mu duka gaba ɗaya. Wataƙila malam bai sani ba, kuma tabbas ba wataƙila ba ne, dan ba ma ba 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 bai san gaibi ba, bai san zai faɗi magana a lokacin da ya faɗe ta ba. Kai ma baka san zaka ji magana a lokacin da ka ji ba. Yasa jarabawa ce ta zo, liyamiza al-khabisa min at-tayyib, dan Allah ya tantance mummuna da kyakkyawa, ya cire mummuna daga cikin kyakkyawa. Kuma wannan ya zama mana alkhairi, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da dawamar da mu akai. Malam ya ce to wannan ta'zimun ne lil haqq wa hidayatin lil khalq, girmama gaskiya ne da kuma shirya ga halittu. Da yawa an gane gaskiya. Laisa hadha intiqasan lil alim, wannan ba cin mutuncin malami ba ne, wa inna ma huwa ta'zimun lil haqq, wannan girmama gaskiya ne, wa hidayatin lil khalq, da kuma shirya ga halitta. Ba mu ji abin da Allah ta'ala yake faɗi ba a cikin littafin sa mai tsarki, yake cewa qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al haqq qul Allahu yahdi lil haqq afa man yahdi ila al haqq ahaqqu an yattaba amma la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Yan uwa, ba mu ji wannan ayan ba in ji malam. Malam ya ce Allah ya ce kul ka gaya musu, Allah ta'ala ya ce kul ka gaya musu ya Rasulullah, hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq, shin cikin abokanan tarayyan ku da Allah subhanahu ta'ala, abokan da kuke hada Allah, kuke hada Allah da surun bauta, wa'annan shuraka'ikum ɗin nan, shin akwai daga cikin su man yahdi ila al-haq, wanda ke shirya zuwa ga gaskiya? Kul ka gaya musu ya Rasulullah, Allahu yahdi lil haqq, Allah shi yake shirya zuwa ga gaskiya. Sai Allah ya ce afa man yahdi ila al-haq, shin wanda yake shirya zuwa ga gaskiya a haƙƙu shi ya fi cancanta an yutaba a bishi, amma la yahdi illa an yuhda, ko kuma wanda bai shirya sai an shirya da shi? Tambaya ne, ko ka ɗauke shi ma alawar ne tambaya. Wanda yake shirya zuwa ga gaskiya shi ya kamata a bi, ko kuma wanda shi baya shirya sai an shirya da shi? Mutum ne ya zo yana sadakan kuɗi, yana raba kuɗi, shin mai raba kuɗin zaka bi ko mai ansa wanda ya je ya karɓo? Shi wallahi zan na karɓo 1000, sai ka kama bin shi, ko za ka je inda ake raba kuɗin ne? Inda ake raba za ka je. Mai shiryan shi ne manzan Allah, shi za ka bi ka bi. Kowa ka gani ɓatacce ne, kowa ɓatacce ne, sai wanda Allah ya shirye da shi. Allah ya ce ku nemi shirya na in shirye da ku. Da haka mai shiryan shi ne Allah, mai shiryan shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi cancanta abi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fama lakum kaifa tahkumun, to me yasa ba za ku hukunta? Me yasa ba ku hukunta? Me yasa ba ku duba ku hukunta? Mala ya ce fal wajibu alaina jami'an ma'ashar al ahibba, wajibi ne akan mu. Amma la yahdi, masha Allah, eh, amma la yahdi, eh yahdi, eh bare, amma la yahdi nace na jazakumullahu khair. Sai malai dan uwa ya kawo gyara insha Allah a cikin ayan da na ja can da nace Allah ta'ala yana cewa qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq qul Allah yahdi. Sai ni kuma sai na sana wurin yahdi, to sai ni na zana wurin zana, sai na mistake insha Allah. Sai malam ya ci gaba da cewa fal wajibu alaina, wajibi akan mu jami'an ma'shar al ahibba, gabaki ɗayan mu ya ku masoya, Allah na akhudha shay illa bi dalilihi, Kada mu karɓi komi, Allah na akuza shay, kar mu karɓi.